A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar an ci gaba da sauraron shari'ar matasan nan da suka hallaka iyalan nan bakwai a unguwar Ɗorayi Ciranci. Har ma dai daga bisani ɗaya daga matasan ya yi tutsu a yayin zaman kotun a yau. Muna tafe da yadda zaman kotun a yau ya kasance. Su kuwa iyalan wani matashi a unguwar Gobirawa a nan Kano sun zargi yadda aka hallaka musu ɗan uwa, suna mai cewa ana ji ana gani wani mutum da ke da'awar ya addabi kowa a unguwar aka hallaka musu ɗa, har ya zuwa yanzu kuma babu wani ƙarin bayani. Za ku ji yadda wata mata ta tsinci talatar ta a Laraba bayan da jami'an hukumar DSS a nan Kano suka kame ta a lokacin da ta ɗauko buhun albarusai za ta kai wa 'yan bindiga. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Nasiru Saminu wadda ke zamanta unguwar Bompai a nan Kano. A inda a yau lauyoyin gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin barista Salisu Sule aka fara sauraron shari'ar matasan nan uku da gwamnatin Kano ke wa tuhume-tuhume wanda galibin su na kisan kai ne da kuma nuna ƙeta. Umar Awwalu da aka fi sani da Bireka sai kuma Isiyaku Ɗayyabu an tuhume su ne da cewar a ranar 17 ga watan Janairun wannan shekara da muke ciki sun je unguwar Ɗorayi Ciranci gidan wata baiwar Allah margayiya Malama Fatima Abubakar, a inda suka yi amfani da muggan makamai iri daban-daban tare kuma da hallaka 'ya'yanta su shida da kuma ita kanta Malama Fatima, al'amarin da a ƙarshe suka kuma tsindima jaririn ta a rijiya. Sai dai Yakubu Ɗayyabu da aka fi sani da Wawo da kuma Isiyaku Yakubu sun yi musun tuhumar da ake musu, yayin da shi kuwa Umar Awwalu ya bayyana cewa lallai hakan ta faru, kuma wai a cewarsa shi kaɗai ya hallaka waɗannan iyalai su bakwai, abin dai babu daɗin gani. Tuhuma ta gaba kuwa ta fara ne da cewa a ranar 11 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 Yakubu Ɗayyabu da kuma Umar Awwalu Bireka sun haɗa kai tare kuma da haike wata yarinya mai suna Hafsatu Awwalu a unguwar Sabuwar Gandu wanda har suka yi mata fyaɗe, lamarin da ƙarshe sanadiyar mutuwarta. Daga bisani kuma abin takaici suka kwakule mata idanu tare da kai wa Isiyaku Yakubu domin dai a yi tsafi da shi. A nan ma dai Umar Bireka ya shaida a kotun cewa ya aikata wannan laifi, yayin da Isiyaku Ɗayyabu da kuma Isiyaku Yakubu sun yi musu akan wannan tuhuma. Nan ma dai lauyoyin gwamnati sun roƙi kotun da ta ba su dama domin dai fara gabatar da shaidu akan al'amarin, wanda kotun ta saka ran 27 da 28 ga wannan wata da muke ciki domin dai a dawo kotun. Tuhuma ta gaba kuwa an tuhumi Umar Bireka da laifin haɗa kai domin aikata laifi tare da zuwa gidan wata amarya a unguwar Tudun Yola da ke nan Kano tare da banka wuta a ɗakunansu, duk da cewa wannan amarya tamkar uwa take a gurin shi Umar, amma dai a haka ya rintsa ido tare da nuna wannan rashin imani da rashin tausayi. A nan ma dai har wa yau ya bayyana cewa ya aikata laifin. Yayin da su kuma ragowar mutum biyun suka yi musu da cewa ai lauyoyin da suka tsaya a kotun ma ba lauyoyinsu ba ne, don haka akwai buƙatar a dakata zuwa lokacin da lauyoyinsu za su zo. Dalilin kenan da ya sa kotu ta ajiye ran 20 ga wata domin dai a ranar ne idan an dawo za a karanta musu wannan tuhuma. Barista Salisu Sule da ya jagoranci lauyoyin gwamnati ya yi mana ƙarin haske jim kaɗan daga fitowa daga kotun.
An gabatar da cases ne guda uku. So cases guda biyu a yau sun musanta, wanda kuma daman ba ma zaton su ce sun yi. Kuma a wannan lokacin mu yanzu mun riga mun gaya kotu za mu kawo shaidunmu, an ba mu kuma ranaku guda biyu don mu tabbatar da laifin nan da suka aikata a kansu. Wannan shine laifi na fyaɗe da kisan kai da cire ido na ɓangaren dama na wata yarinya Hafsat Auwalu, wadda suka kashe ta, suka yi mata fyaɗe kuma suka cire idonta domin mu'amala ta tsafi. Shi kuma kes na biyu wanda yake shine wanda suka aikata shi a Ciranci Ɗorayi, wanda suka kashe Malama Fatima tare da 'ya'yanta guda shida. Wannan kuma inda in kun gani shi wanda ake tuhumar na farko a Umar Auwalu ya yadda duk ya aikata. Babu wanda bai yadda ya aikata ba, amma sakamakon girma da ɗaukaka da Allah iwa ran mutum.
Babu yanda za a yi mu kuma kawai ba mu kawo shaidun da za su tabbatar ba, kotu ta karɓi wannan a ikirarin nasa. Duk da ya yi ikirari, to amma haƙƙinmu ne mu ƙara tabbatarwa ta hanyar kawo shaidu su tabbatar da an yi kisa. Wannan yana nuna su kansu masu kashe mutane irin daraja da ɗaukaka da Allah yi wa rayuwar ɗan adam, wanda ko da mutum ya ce ya kashe ɗin, kotu za ta ce eh, mun ji ka ce ka kashe, amma mu mun kaddara baka kashe ɗin ba, sai an kawo shaidu. To wannan haka aka yi. Su kuma na biyu da na uku sun ce ba su yi ba. So wannan su kuma daman duk shaidun a haɗe suke, kuma muna da shaidu waɗanda suke masu ƙarfi waɗanda za su tabbatar da wannan laifin a kansu. Kowa ya kalli irin wannan laifin da za a ce an shiga gidan mace an kashe mutum shida, ba laifi ba ne da za ka kalle shi kawai ka ce mutum ɗaya ne ya aikata shi. Irin ƙaramin tunani zai gaya wannan. Kuma dukkanin bincike da 'yan sanda suka yi muna da shi, yana hannunmu. Kowanne abin da i gaya wa 'yan sanda za mu zo mu gabatar da shi. Lokacin da muka gabatar za ku ji me suka ce wa 'yan sanda. Don haka i fara ma magana cewa a'a shi kaɗai ya aikata, wannan wani labari yake yi. Amma abin da muke da shi daga binciken 'yan sanda da za mu gabatar ba abu ba ne da ya aikata shi shi kaɗai.
Muna dai kotun har yanzu, mu kuma leƙa kotun majistirar wadda ke zamanta a Noman Land, inda kotun ta umarni da tsare waɗansu mutum uku sakamakon tuhumar su da satar gwalagwalai da kuma kuɗi har ma da wayar hannu na matar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Waɗanda ake zargin dai sun haɗar da Suleiman Yakubu Kulkude da kuma Idris Musa sai kuma Abdullahi Usaini, inda ake tuhumar su da laifuka uku da suka haɗar da haɗin baki wajen aikata laifi, sata da kuma karɓar kayan sata. Mai gabatar da ƙara barista Abubakar Ibrahim ya bayyana kotun cewa Suleiman Yakubu, wanda direba ne ga matar mai martaba sarki, ya faki ido tare da fadawa ɗakinta a inda suka sace gwalagwalai da kuɗi har ma da wayar hannu masu kima kuɗi naira miliyan 60. A cewar Suleiman ya amsa laifinsa, yayin da sauran mutum biyun kuma sun yi musu da cewar ba su aikata wannan laifi ba. Kotun dai ta aike da su gidan ajiya da gyaran hali sai ran 14 ga watan nan da muke ciki. Alaba sha'a dawo kotun, sai dai kotun ta bayyana cewa idan har an samu wani ma'aikacin gwamnati mai matakin aiki na 15 ya iya zuwa ya karɓi belin su, kowannensu akan kimar kuɗi naira miliyan 10. To Allah ya kyauta. Can kuwa daga yankin Kurna layin gidan kara, iyayen wani matashi ne marigayi Musa Umar suka yi zargin cewa haka siddan an hallaka musu ɗan uwa a unguwar. Kuma wani babban abin takaici ma, wanda suka zarga sun bayyana cewa yana nan yana ci gaba da shan gararinsa a unguwar, domin kuwa a duk lokacin da ya so zai afka wa jama'a shi da yaransa, tare kuma da barazanar idan da mai abin yi yayi. ‘Yan uwan marigayi Musa Umar dai sun bayyana cewa tun gabanin rasuwar marigayin ya sha kokonta musu irin barazanar da suke zargin wani matashi a unguwar mai suna Ado Alrinto, da suka ce ɗan uwan nasu ya sha kokonta musu irin barazanar da shi wancan mutum ke masa. Har ma dai a ƙarshe suka yi zargin cewa a ƙarshe dai wancan matashi ne ajalinsa.
Yaro tun yana raye dama ya gaya mana cewar ko da an kashe shi ko bayan ransa in an kashe shi ba wani ba ne ya sa aka kashe shi, a Dorinto ne ya sa aka kashe shi, ya haɗa baki da 'yan bijilin suka kashe shi, suka harbe shi da bindigar Boris, suka sassara shi. Yau mu don haka akan abin da ya sa yawa yaron nan haka saboda ɗansa. Ɗansa ne ya ji yayo satar babur, saboda ya ga yaron yana ɗan abin hannunsa na duniya, yake so ya sa shi a kes ɗin a ciki don ya samu wata manufa wadda za a samu kuɗi a tatsa yaron, ba shi kaɗai ba har da abokan da ake nema. Shi kuma yaro ya ba shi ma 200,000 a haka akan kes ɗin saboda a zauna lafiya, baya son rigima. Shine wannan 200,000 da ya bashi ba ta mai ba ne ko me yake nufi, Allahu ya alamu. Sai ya haɗa baki da yan bijilanti suka kashe yaron. Kuma Allah shi ya ba mu shi, shi ya raya shi, kuma ya karɓa abinsa.
Musa ya iya rayuwa, amma abin da aka mana ba ji daɗi ba. Duk abin da ya faru ba mu ba ne, amma yan kwamiti ne aka sun harbe shi, da suka harbe sa suka sassara mai kawuna har da tsukoki a ciki. Dan wai sun ce ma 'ya'yan cikin sun zubo saboda an mai mugun rauni, kuma an yi mai abu kuma sun ƙi bari a ɗauke shi. Yara na unguwa za su je su ɗauko sa, yan kwamiti kuma sun biyu su. Amma kuma yanzu an zo an ce waye abin, suna tunanin wai suna cewa a tsallake abin, amma bayan abin a layin Falgareji aka yi abin. Amma mutane suna cewa saboda sun ga ya mutu, amma me suna firawun ma dama suna cewa wai sai sun buge shi, sai sun buge shi. To ga abin da ya faru. Shi kuma da ake abin yake cewa ya ware, sai ke cewa shi ba laifi ba akan me ga yan kwamitin sun zo ya tafi ya ba inda zai je. Sai na tsaye akan babur ɗinsa, ya je ya karɓo wayarsa, ya aika wani yaro karɓo mai cajin waya ne ko kuɗi, yana tsaye tun ko wuka babu a cikin shi ma barantana wai a cewa fitina zo yi.
Tunda yana kan kwartan nan abin ya faru.
Musa an mai raunuka, an kawo shi asibiti. Ado Rinto ya zo asibiti iya a cikin minti 3 zai mutu. Ku tsaya ku gani, shine wai barawo, shine menene, abu dai iri iri iya dai a aibata shi a gurin dai har ta kai ta kawo ya tsayar da ruwan da ake sa masa a gurin. Ado ni ne nake faɗa, Hamza ne daga Fage, ni nake faɗa Ado Rinto shi ya tsayar da ruwan nan. Wannan abu shine yake tafiya kuma Ado Rinto da sa hannunsa a kashe Isku. Ni abokina ne, tare muka tashi muke rayuwa, komai tare muke yi. Yauwa wannan abu da yake faruwa kuma Ado Rinto da sa hannunsa aka yi shi, saboda me ya kashi asibitin? Shi ya saka 'yan kwamitin nan suka mai wannan abun. Ado Rinto ni ne Hamza daga Fage, ni nake faɗar wannan. An harbe shi a ka da bindigar Bauchi, an saran mai kai ta baya kuma an mai rauni. Ana magana ana cewa wannan kayan cikinsa ta baya sun fito, ga sukoki a kirjinsa. To wannan abu ba kowa ne ya sa shi ba, Ado Rinto ne, shi yake neman mutane da masifa.
To sai dai mai sauraro kasan da yake filin baya kwansa sai da zakara. Daga bisani mun tuntuɓi shi Ado Alirinto dangane da wannan zarge-zarge da ake masa, inda ya bayyana cewar kalan sharri ne kurum waɗannan mutane ke yi masa domin dai rataya masa jakar tsaba. Ado Alirinto ya bayyana cewa rikici ne kurum ya faru tsakanin wannan matashi da jami'an sintiri a wancan unguwa, abinda kuma ya faru ya faru, wanda a lokacin ma bai san abin da ke faruwa ba. Don haka ne ma shigo da shi a ciki, 'yan uwan wannan matashi ba su yi masa adalci ba.
Ni suna na Ado Alirinto. Wallahi ni dai ba ni da wani haɗi da wannan yaron ko ɗaya, kuma sannan ni ba ɗan bijilanti ba ne, kuma da shi da 'yan bijilanti suka samu matsalar su. Kuma wallahi 'yan bijilanti nan ba wani mutum ɗaya ni da muka taɓa magana da shi ko wanda ya san ni ma ido da ido. Yau mun ji a cikin unguwa ga abin da ya faru da shi da 'yan bijilanti. To kuma na gaya maka cewa akwai pending case wanda wani bawan Allah makoci na an ƙwace mai babur da waya, yana ana an kama wasu suna kurkuku, kuma ana cewa shi abun nan yana hannunsa. To kaga wancan mai haƙƙi ba za ka hana shi da ya bi haƙƙinsa ba. To sai muka ji labari muna zaune a gida cewa gashi can wane ya samu matsala da shi da 'yan kwamiti. To shine muka zo gurin nan, ko da muka zo gurin wannan ofishin kwamitin, ma'aikata sun ɗauke shi sun tafi da shi. Wallahi mu kanmu ba mu san me yake faruwa ba, kuma har yau ba mu tambayi 'yan kwamitin me ya haɗa su da shi ba.
Me kake ganin ya jawo, duk da gashi ka yi bayanin cewar baka da wani alaka da abin da ya faru da shi, har su suke ambatar ka?
Abin da yasa suke ambata ta lokacin, kaga na gaya ma cewa akwai mutum wanda yake nan makoci na ne, an ƙwace mai babur da waya, ko yayi kara wajen ma'aikata, already ma'aikata suna neman shi wannan wanda ya mutu. To kaga alal misali tunda unguwan mu ɗaya ya ji an ce yau ga wani can matsala ta samu da shi da yan kwamiti, to dole mutum zai je ya duba ya gani, idan ya gani ya je ya sanarwa da ma'aikatansa cewa to ga fa wani can an kama. Dalili kenan da ya kawo mu mu zo mu duba mu ga me ya faru. Kuma da muka zo muka duba muka gan shi unconscious, shi kansa wannan mai complainer din ya ce to ai case ya gama tunda dai har wannan yaro ya zama babu. To mu ba ban san komai ba, kuma ko yan vigilante ba mu tambaya ba me ya haɗa su. Wallahi.
Sai dai har ya zuwa yanzu rundunar 'yan sanda ta jihar Kano bata ce komai akan al'amarin ba. To Allah ya kyauta. Su kuwa jami'an hukumar tsaro ta DSS sun sanar da cafke wata matashiya mai shekaru 25 mai suna Nafisa Usman bisa zargin safarar harsasai ga 'yan bindiga a wani samame da ta kai a nan Kano. A cewar wasu majiyoyin tsaro, an kama wadda ake zargin ne a tashan mota yayin da take ƙoƙarin jigilar harsasan da aka ɓoye a cikin buhunan kayan abinci domin dai a kai su yankin Kankara can a jihar Katsina. Rahotanni sun kuma nuna cewa jami'an dai sun samu nasarar cafke ta ne bayan samun sahihan bayanai na yadda Nafisa Usman ta yi safarar waɗannan harsasai tare kuma da aniyar miƙa su hannun waɗancan mutane. Sai dai a ƙarshe dai ta shiga hannu, yayin da kuma hukumar ke bayyana cewa ba za ta gajiya ba, za ta ci gaba da farautar ire-iren waɗannan mutane tare da tabbatar da cewa an yi musu hukunci gwargwadon abin da ya dace da su. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Hafsatu Ahmad Ɗandago, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.